Da sauraron mu a faɗin duniya, kuma yadda kuke kallon wayannan 'yan dambe ga baki ɗaya gasa jere. Da farko za mu fara da Shagon Jango da shi da wato Dogo Dan Zakalkala. Gobe ne idan Allah nuna mana ranar Lahadi, wanda ya daidai da 14 ga watan 6 shekara ta 2026, za a fafata wannan wasan da aka sa musu kuɗi naira 100,000 ga baki ɗaya ga sunan. Wato Shagon Jango, gashi an sa muku dambe da kai da wato Dogo Dan Zakalkala gobe idan Allah ya kanmu. Yaya kake ganin wannan wasa da aka samu?
Usman Kano, kafin ka je haka, wanda ya sa wannan kuɗi shine na kowa.
Ok, to na kowa shine ya sa waɗannan kuɗi da atamfofi wanda ya ce a basu. Yauwa, ya ce a basu. Wato Dogon Jango, ya kake ganin wannan wasa wanda aka samu wannan kuɗi da kai da Dogo Dan Zakalkala?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Najeriya da kuma ina
Ka ɗaga muryarka.
Yau na zo Kano.
Na.
Zuwa na biyu kenan. Wancan zuwa da na yi ba a sani ba gaskiya.
Ka zo jami'a.
Lokacin Allah ya Domin mu da ɗan da
Ko?
Eh.
Kun saba ba.
Ɗan gida ne zai faɗa ba jami'a.
Zan faɗa mai jami'a.
Na ji da Shagon Jango duk labari. Ya wani da wani har wacce ta wani gaskiya ba labari da wani ba.
To yanzu gashi an samu wannan wasan
Wallahi za
ta
a nan jihar Kano. Yaya kake ganin wannan wasan? Ina sa ran duro za a yi koya kake gani?
Sanin gaibu ai sai lillahi.
Haka ne.
Sanin gaibu sai lillahi.
Haka ne.
Ya san mu. Don tun kamin a yi damben, kamin a yi dambe na an musu lahira.
Haka ne.
Wani alƙawari za ka yi kallon gurma da na ƙasa gaba ɗaya? Za mu ruwa abinda suka saba su ko ta gurma. Sun saba mu ruwa, sun saba mu alkhairi, su ci gaba da Allah ba su.
To Dogo Dan Zakalkala, a ƙarshe yau ka ga yayi wata banna, wannan abin bai dan razana ka ba?
Ai ko aka yi ni ko wani irin barna yayi. Ni fa Allah ne.
Haka ne.
Allah ne ni ba mu firgita.
To mu je ga Dogo, ba wa Dogo Dan Zakalkala, gashi an samu ku damba da kai da wato a Shagon Jango gobe idan Allah ya kai mu a nan jihar Kano, damba na naira 100,000. Ya kake ganin wannan dambe? Sai ka daga wuya. Na'am. Eh, goben Allah ya kai mu, kai ma kana sa ran zaka kawo shi. Ya wasan ku yake kai da shi? An saba yi. To ga Jino Ramadan, ga kuma Dogon Dogo, wanda Jino Ramadan da shi da Dogon Dogo su ma an samu su wannan naira 100,000 gobe idan Allah ya kai mu za a fafata wannan wasa. Jino Ramadan da na ga uwa mai kake kai, na ga kaga Dogon Dogo ya fi ka tsayi, ya kake ganin wannan wasa?
To wannan wasar an dai saba yi, ba wai ba a saba yi ba. Kawai dai abin da za mu fata, Allah sa a yi lafiya kuma ba da lafiya, Allah ba da sa'a.
To ya kake ganin wasan?
Wasan kai ba ga wa kallo su fa za a yi cin kuna makon.
Za a tira muku a zuwa kalla.
Za a yi kare jini buri jini.
Kare jini buri jini.
Ko shi na
Ya magana wawa, akwai wawa?
A wa.
Sai an yi wawa. Eh, don aka riga kawo shi wa fa kuma.
Kuma haka da Allah da wa Allah ya.
Amma na ga yau wawa, yau saukai dan da bagon alkawo wawa sai baya aka yi ta daga farko ba.
Wawa ta kiwa.
Ba ko da shi ake yi, kaga abin da ya akwai inda za ka yi wawa, akwai inda kuma wawa kuma dole sai ka tsaya ka.
Akwai inda sai dai ka bari a raba ba kowa.
A raba, a yi ba raba ba. To Dogon Dogo, gashi idan Allah nuna mana gobe wannan wasa da aka samu na naira 100,000 da kai da Jino Ramadan. Amma ba Jino Ramadan ya ce akwai wawa gobe, kai kuma ba mu sani ba.
A ya sani, ya sani ba wawa walla, ba wawa, ya sani.
Eh.
Ya sani babu wawa walla.
Ya sani ba.
Ba wawa. Ba wawa, ya sani.
Ba gurin ta bane ke.
Ba wurin wawa bane.
Ba wawa na
Ina in wawa ce, mu ma ai mu ma haukata ne, mu ma inda ke wallahi.
Ya ce hauka za a yi.
Na ce ma gobe kawai yan kallo a ci ruwa a zo kallon nan, gobe za a yi dambe sosai, ya dambe kawai, Allah ya sa a yi lafiya tashi lafiya.
To amin amin. A Dogon Messi, ga ka ga wato Sangwa na kawo ji. Eh, Sangon an samu wannan damba na naira 100,000 wanda za a yi shi gobe idan Allah ya kai mu a jihar Kano. Yaya kake ganin wannan dambe?
To da farko dai assalamu alaikum masoya kudu da arewa da gura mata. Wannan dambe kamar yadda kuke gani an sa za a yi shi kuma an saba, kowa ya san kowa, tun da ba wai dambe ne na tsoro ba ko wani abu, kawai dambe ce za a yi ta kare jini kuri jini, Allah ba mai rabo sa'a, kawai kalla.
Za a yi kare jini buri jini.
Za a yi kare jini buri jini.
Shi ya sani ba kuma za a yi kare jini buri jini. Ko inda ta san kalwa, kalwa ta san inda.
Kalwa ta san inna.
Yawwa.
Ba ka ganin kada fa inda tuwawo shekaru wannan cikin dare ta cinye.
Kai, na gaya ma ai nisan gari akwai na gaban shi.
Akwai na gaban sa.
Hanya na kwana.
To sangon ba sangon gashi yanzu wato lokacin ya kalwa ta san inna. Me aka ce?
Ni ba abin da zan iya cewa illa ina iya masoyan mu fata alkhairi, sannan su taya mu da addu'a. Dambe ne Dogon Messi dai, dambe an riga an saba.
Haka ne.
Ko da yaushe ana yi, ko da yaushe ana yi. Ba babu dai abin da muke cewa Allah dai ba mai sa'a sa'a, amin. Allah
Da aka ce ta dafu da nama a ciki, in ka zo ne zaka fara ci.
A lallai mu kalli laba musu, mun riga mun saba da laba muka ci, ko mun tayi babban tsoka za mu ci, babban tsoka.
To ka ci ba Dogon Messi.
Eh.
Wato zai yi naman ya baka da shinkafa.
Ah, sosai.
Ya sani ai.
Sosai ma. Babban tsoka zan ɗiba sosai ba in Allah ya sa ya yarda.
Wallahi shinkafa ta su suke zuwa su yi shinkafa su koma gida.
To garin gaba ba nasu ɗaina ba, garin gaba har da mu garin mu ne.
Gani masu kallon mu, za a ba su wannan kuɗi da za a yi wannan wasa tun yanzu ma.
Yawa, wanda Allah ya nuna mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Yawa, ba shi abin magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waɗannan 'yan dambe, manyan 'yan dambe da suka zo damben sarauta, muna fatan Allah ya sa a yi lafiya a gane lafiya. Muna fatan Allah ya ba su nasara. Sannan kuma wannan zuwan da suka yi fa shi ne fa inganta wasan. Saboda wannan wasa na dambe a Najeriya, idan ba haɓaka shi ba, to bai kamata a tauye shi ba. Da haka fitowar su zo su ba da participating, wata rana ba su ne za su bi, 'ya'yansu ne za su yi. To amma idan aka inganta wannan abun, suna fitowa suna nuna kamar yanzu ƙwallon ƙafa ne, yanzu ana yi, ana ƙwallon ƙafa a duniya, yanzu ana World Cup, kowa yana fatan ya je wannan World Cup ɗin, ko ya samu ko ba zai samu ba, yana fatan dai a ce an yi da shi. To waɗannan 'yan dambe, wannan babban damben sarauta shine babban wasa a Najeriya da dambe. Idan ba a yi participated da kai ba, wata rana kana ji kana kallo ba za a yi da kai ba. Yanzu duk wani kuɗi ajiye shi ake yi a neman zakara don a inganta wasan, duk duniya kowa ya gani. To amma yau ɗin nan Asabar da aka ƙara wannan abu da akwai wani mai arziki wanda ya ce a shi yana son a waɗa da wani tsakanin wannan, kuma ga kuɗi ya bayar ₦300,000, ya ce a bawa Shagon Jango dukkan su wannan, kowa ba ya 50,000 50,000, ya sha ruwa da turmin atamfa ɗaya ya je ka. To kaga mana fatan cewa akwai manyan masu arziki wanda su zo kallon damben nan, irin suka tafi da sauran manyan mai su Bala Baiko. Bala Baiko ma ya ce shi ma zai zo, tunda ba ala yi ba rigima ba wani abu. To haka waɗannan yan dambe su inganta wannan wasan ya zama cewa duk duniya ana kallon su, shine saboda arziki ne. Wata rana zaka samu wannan arziki ko ba za ka samu ba, abun da mai rabo ne. To amma ya kamata a dinga inganta, ana da da biyayya, ana inganta wannan wasan a Najeriya. Kaga muna fatan cewa Allah ya sa a yi damben nan a tashi lafiya. Ko mutane masu arziki, yaran nan sun haɗu suna wannan wasan. Babban soyayya ka da yaro, ka tura masa 100,000 ko 50,000 ko miliyan 1 ko miliyan 2 wanda zai inganta rayuwarsa, ba ka tsaya ka ta surutu a gefe wa wannan ba ne ba.
Ai ta zage zage saman social
Kana ƙaunar mutum, ƙara masa kuɗi kamar yadda ake yi a Nijar.
Eh, ka ai zage zage saman social media.
Kamar yadda ake yi a Nijar, idan ɗan wasan ka, kowane ɗan wasan da yake so, to amma cewa wani ga ₦200,000, wani ga ₦500,000, ka je ka ƙara ƙarfi, ka ba shi kuɗi ya je ya roƙon Allah ya ƙara samun ƙarfi, shi ne abin da za ka gaya masa. Wannan babban wasa ne tournament, kamar yadda ake World Cup yanzu ana damben sarauta na wannan shekarar. To da haka muna fatan alkhairi. Yanzu za mu bawa Sangon ₦50,000, gashi in ji da kowa ga 50,000 da kuɗin ɗinki, a je a buga masa dambe. Dan Messi, kai ma ga ₦50,000 da turma ta ɗaya, ka je ka abin da ɗinsa. Eh, dogon dogo shi ma ga Galadima kenan, amma mana ma Galadima kawo takobi ta da sarki baya nan ya tsere, ba mu san me yasa ba, ko shiri yake ji ya tsira shiri ne ba mu sani ba. Ya ce to an taɓa ko ta siya sarki, amma ba san ya ce da Allah ban masarautar nan. Kaga dan Messi kuma ce a shi ma fa bar mai ita da Allah yau to kai.
Kai ka san yaji dan zamba ne, yaji dan zamba.
To da kuma jiko shi ma
Sai dai an gama mun gani.
Sarauta za ta koma birnin Kebbi ta zauna.
Wanda wawa yawa, insha Allah wace sarauta yake nema ta. Sannan gashi dan da kalkala shi ba an yi waje da shi, ya yi waje dan kallo ne, ga ₦50,000, kai ma dan kalkala gashi. To Shagon Jango shi ba ne fara zuwa jami'a yanzu, gobe ne zai fara taka dambe a jami'a, gobe zai fara takawa.
Babban yaro mu ba.
Za ku masa wata tun da kai zai taka kuma da babban wasa dan zakarkala. Bayan yau kaga ina ganin babu ali kawo ya ko wani turga ne ko ba ali kawo ya
Wani ba wani kawo ne. Wani ba wani kawo ne.
Shi ma da ₦50,000 sa, muna fatan alheri, Allah ya sa a yi lafiya.
Thank you, thank you, thank you.